قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shiryarwa na Alƙur'ani. A wannan halka za mu tattauna ne akan doka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba musulman duniya gabaki ɗaya, duk inda musulmi yake, kada ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake kiran juna. Ka ce Abdullahi, Muhammadu, Isa da makamancin haka, muna kiran junanmu a haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tarbiyya wajen ladabi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kaga a nan kamar yadda malaman usulul fiqi suke cewa fi'lu mudari'un maqrunun bila annahiya tadullu ala tahrim. Malaman nahu ko suka ce la taj'alu, kaga taj'alu a nan fi'lu mudari'un ne majzumun bila wa alamatu jazmihi hasfu harfin nun. Saboda haka kakku kuskura ku sanya kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke kiran junanku, wane, Isa, Musa. Kada ku kuskura ku yi irin wannan aiki wajen kiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan doka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da, wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye tare da sahabbansa kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Wani ɗan ƙauye da ya zo sai ce ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Wani sahabi na kusa da shi sai ce mai waihak, uskut faqad nuhita an dhalik. Sai ce la askut. Ya ce kai canka, kai shiru, baka san Allah ya hana ka ba. To ɗan ƙauye ne bai san wannan doka ba. Sai manzo Allah ya juyo sai ce mai ha'umu, ha'umu, gani nan, gani nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurinsa, da yake ya san ɗan ƙauye ne, sai ce ya rasul, ya ce ya Muhammad, al mar'u yuhibbul qawm walamma yalhaq bihim. Ya ma'aikin Allah, mutum ne yake ƙaunan mutane, sai dai aikinsa ba zai iya riskansu ba a wajen daraja saboda matsayi da suke da shi a wurin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hadithi, shine sababu wurudul hadith. Sai ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda ya fi so ranar tashin alkiyama. Kaga a nan Allah ya ladabtar da mu kada mu sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke kiran juna. Kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Allah ya san waɗanda suke kutsawa wajen yin magana babu ladabi a wurin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da irin wannan suna. Sai Allah ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su yi hattara kada wata musiba ta same su a duniya, sannan kuma kada wata musiba ta same su a lahira, sannan kada kuma azaba ta riske su a duniya kafin na lahira. Kaga Allah ya ladabtar da musulmi a matsayinmu na musulmi saboda shiriya ta Alkur'ani, mu daina kiran sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke kiran junanmu da suna gatse kai tsaye. Babu ladabi, babu girmamawa in aka zo kiran sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dole in an kira sa a yi masa kuma salati. Wannan yana daga cikin tarbiyyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu a cikin Alkur'ani, kuma sahabbai suka samu daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa dole a matsayinka na musulmi duk lokacin da ka ji an kira sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kai masa salati saboda ka tsira a duniya kuma ka yi tsira a lahira. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan bayani da muka gabatar. Zuwa halka ta gaba insha Allahu za mu ji kaɗan daga cikin shiryarwar Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.